Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Dangane da faɗan da ya ɓarke tsakanin Falasɗinawa da kuma Isra'ila, a inda ake ta fafatawa. A taƙaice dai za ku ji mu da waɗannan rahotannin. Isra'ila ta ba da umarnin a datse Gaza gaba ɗaya. Sannan kuma ƙasar Amurka wato ta fara matsar da jiragen yaƙi kusa da Isra'ila bayan hari a Hamas. Sannan kuma za ku ji mu da cewa Isra'ila ta kai hari sansanin 'yan gudun hijira a Gaza. Ƙasashe na rige-rigen kwashe mutanensu daga Isra'ila da Gaza. Sannan kuma ana ta jin ƙarar jiniyar hare-hare a Ƙudus da faɗin Isra'ila. Sannan kuma za ku ji mu da cewa sannan kuma ƙasar Amurka ta ce wannan harin daidai yake da harin wato 9 ga watan 11 wanda aka kai mata, wato lokacin da jirage suka fashe wato ginin nan na Pentagon. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato Isra'ila ta ba da umarnin a datse Gaza baki ɗaya. Ya zuwa yanzu dai wato gawarwakin mayaƙan Hamas na kwance a cikin buraguzai, yayin da kuma tuni aka kwashe 'yan Isra'ila da aka kashe domin tantancewa da kuma binne su. Wani direban Isra'ila ya tsaya inda ya ɗauki dutse don jefa wata gawar mayaƙin Hamas. Lamarin da ya haifar da wato fushi a tsakanin ɓangarorin guda biyu nan take, yayin da dakarun Isra'ila ke da wadatattun kayan aiki ke ƙoƙarin kawar da sauran mayaƙan da ke da alhakin kai harin. Hamas na ci gaba da harba makaman roka babu dare babu rana. Na'urorin tsaron saman Isra'ila da ake kira Iron Dome na aiki tuƙuru, amma duk da haka sun gaza tare dukkanin rokokin da aka harbo daga Gaza. Shirye-shiryen da Isra'ila ke yi na nuna cewa watakila suna shirin kai wani gagarumin farmakin soji a Gaza, inda tankokin yaƙi da sojoji da motoci masu sulke suka taru a kusa da kan iyaka. Zirin Gaza na dab da faɗawa cikin wata sabuwar matsalar ayyukan jim kaɗan wato bayan afkuwar lamarin ayyukan jin ƙan ɗan adam, inda aka hana kayan buƙatun rayuwa shiga yankin, a cewar hukumomi, yayin da Isra'ila ta mayar da martani ga hare-haren ƙungiyar Hamas. Mazauna zirin Gaza sun ce ba a shigar da kayan agaji ba tun ranar Asabar, kuma a ranar Litinin Isra'ila ta ayyana datse komai gaba ɗaya a yankin, inda ta ce za a yanke hasken lantarki da shigar da abinci da man fetur da kuma ruwan sha. Gaza yanki ne da mutane ya kai kimanin miliyan 2.3 ke rayuwa a wannan yanki, kuma kashi 80 cikin 100 na mutanen sun dogara ne akan kayayyakin agaji. Mutane sama da 500 ne suka mutu a can yayin hare-haren ramuwar gayya na Isra'ila. Isra'ila ce ke da iko da sararin samaniyar Gaza da gaɓar wato ruwanta, kuma tana iyakance mutanen da kayayyakin za su iya tsallakawa cikin yankin. Masar ita ma tana matuƙar taƙaita menene da kuma wane ne zai tsallaka cikin Gaza ta hanyar kan iyakarta da yankin. Tun bayan hare-haren safiyar ranar Asabar, Isra'ila ta dakatar da duk kayan masarufin da ke shiga zirin Gaza, ciki har da abinci da magunguna. Mutane da dama a yanzu ba su da lantarki da intanet, kuma nan gaba kaɗan ba za su iya samun muhimman kayan buƙatun rayuwa ba kamar abinci da ruwan sha. Hukumomi sun yi gargaɗin cewa man fetur ɗin da ake da shi a zirin Gaza zai iya ƙarewa a cikin sa'o'i 24 zuwa sa'o'i 72. Hukumar Ayyukan Jin Ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa man fetur ɗin da ake da shi ba zai wuce kwanaki ƙalilan ba. Ko kafin taƙaita al'amura a baya-bayan nan, mazauna Gaza tuni suke fama da tsananin ƙarancin abinci da taƙaita zirga-zirga da kuma ƙarancin ruwan sha. A ranar Litinin, ministan tsaron Isra'ila wato Yoav Gallant ya ce za su ƙaƙaba wani matakin datse komai gaba ɗaya a yankin. Ba lantarki, babu ruwan sha, babu iskar gas, duka za a datse su, in ji shi. Ya ƙara da cewa wato muna faɗa da dabbobi ne kuma za mu ɗauki mataki daidai gwargwado. Ministan samar da ababen more rayuwa na Isra'ila daga bisani ya ba da umarnin katse ruwan sha zuwa Gaza nan take, yana cewa abin da aka saba yi a baya ba za a yi shi ba a nan gaba. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar lafiya ta al'ummar Falasɗinawa ta ce asibitoci na fuskantar ƙarancin magunguna da kayan amfanin asibiti da man fetur saboda matakan Isra'ila. Ta yi kira ga ƙasashen duniya su buƙaci Isra'ila ta dawo da hasken lantarki kuma ta samar da muhimman buƙatun rayuwa kamar magunguna da man fetur da janareton lantarki. Isra'ila ta ƙaddamar da gagarumin hare-haren ramuwar gayya ta sama a Gaza tun ranar Asabar, inda ta kashe aƙalla mutum 511 tare da jikkata ƙarin 2,750, a cewar ma'aikatar lafiyar Falasɗin. Daren Lahadi musamman ya ga manyan hare-hare da yiwuwar su ne mafi girma da Gaza ta yi fama da su a cikin shekaru. Gaba ɗaya tsawon daren an ta jin tashe-tashen bam masu ƙarar gaske bi da bi a faɗin zirin Gaza. Yayin da hare-haren suka ci gaba da gudana bayan alfijir, baƙin hayaƙi ya mamaye sararin samaniya kuma ana iya jin ɗanɗanon ƙurar gine-gine da suka ruguje a cikin iska. Wasu daga cikin hare-haren an kai su ne a yankin kan iyaka da ke gabashin Gaza, daga inda mayaƙan Hamas suka ƙaddamar da hare-harensu da safiyar ranar Asabar. Ga alama Isra'ila tana kai farmaki kan waɗannan yankuna ne daidai lokacin da take ƙoƙarin haɓaka matakan tsaro a can. Akwai kuma rahotanni daga shaidu da ke cewa Isra'ila na amfani da makaman atilare a yankin kan iyaka. Isra'ila ta ce tana kai hare-hare ne kan wato tungogin Hamas ne a Gaza, sai dai akwai rahotanni da ke cewa ana farwa fararen hula. Ma'aikatar harkokin wajen Falasɗin ta ce hare-haren Isra'ila sun auka wa sansanonin 'yan gudun hijira guda biyu a Gaza, Al-Shati wanda ake kira sansanin bakin teku da kuma sansanin Jabaliya, inda rahotanni suka ce an jikkata mutane da dama, wasu kuma sun rasu. Wani bidiyo da aka yada a intanet daga Jabaliya ya nuna hargitsewar al'amura sosai, ciki har da wata gawar mutum da ake ƙoƙarin ɗaukewa da kuma wani mutum wanda ƙura da jini suka lulluɓe jikinsa. Ma'aikatar harkokin wajen ta kuma ce hare-haren ta sama sun samu wata makaranta ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza, wadda ke wato tsugunar da ɗaruruwan fararen hula, ciki har da ƙananan yara da kuma tsofaffi. A rahoton ne dai wato na wannan turka-turka da take faruwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, Amurka ta fara matsar da jiragen yaƙi kusa da Isra'ila bayan harin Hamas. Amurka ta ce tana matsar da jiragen yaƙinta na ruwa da na sama zuwa yankin gabashin tekun Mediterranean, sannan za ta baiwa Isra'ila ƙarin kayan aiki da kuma na yaƙi. Matakin na zuwa ne bayan harin da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila, lamarin da shugaba Biden ya bayyana a matsayin harin da ba a taɓa ganin irinsa ba kuma mai muni ne sosai. Wani mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Amurka ya ce akwai Amurkawa da aka kashe a harin. Isra'ila ta ce an kashe mutum 700 yayin da aka yi garkuwa da mutum 100. A Gaza, an kashe mutane fiye da 400 a hare-haren ramuwar gayya da Isra'ila ta kai ta sama, in ji hukumomin Falasɗinawa. Sakataren tsaron Amurka wato Lloyd Austin ya ce jirgin ruwan yaƙi na USS Gerald R. Ford da ke ɗauke da makamai masu linzami da kuma waɗansu manyan makamai guda huɗu na kan hanyarsu ta zuwa yankin. Sannan ya ce kuma za a aike da jiragen yaƙi. Gwamnatin Amurka wato ta White House ta ce sannan za a aika da ƙarin taimakon soji zuwa Isra'ila, inda fadar ta ce za ta yi abin da ya dace domin kada makiya ko kuma kada makiya Isra'ila su ci karensu babu babbaka. Aikewa da kayayyakin yaƙi alama ce da ke nuna cewa Amurka Ta damu matuƙa cewa tashin hankali tsakanin Isra'ila da Hamas zai iya mamaye yankin. Musamman Amurka na ƙoƙarin ganin ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon bata shiga yaƙin ba. Iran na goyon bayan Hezbollah kuma tana taimakawa wato Hamas da kuɗi da kuma makamai. Shugaban Iran wato Imran Raisi ya nuna goyon bayansa kan harin da Hamas ta kai, inda ya ce Isra'ila ce ke da alhakin jefa yankin wato cikin hatsari. Hamas ta ce tallafi daga Iran ya taimaka mata wajen kai wannan harin, wanda aka yi amfani da rokoki da jirage marasa matuƙa da kuma mayaƙan sa kai da suka iya kutsawa cikin shingayen tsaro da Isra'ila ta yi a kewayen zirin Gaza. Sakataren wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka ba ta samu hujjar da ke nuna hannun Iran a harin ba, amma dai Iran ta jima tana taimakawa ƙungiyoyin da ke Gaza. Hamas ba za ta kasance Hamas ba sai da taimakon da take samu daga Iran a tsawon shekaru. Ba mu ga hujja kai tsaye ta cewa Iran na da hannu a wannan harin, wato amma ta daɗe tana taimakon su, in ji Blinken. A taron Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Iran ta musanta hannu a harin da ta kai wa Isra'ila. Ɗaruruwan mutane sun ɓace, daga cikinsu har da Ba'amurke ɗin Isra'ila wato Hersh Goldberg Polin, wanda ya halarci bikin kaɗe-kaɗe a hamadar da 'yan bindigan suka kai hari. Iyayensa sun shaida wa jaridar Jerusalem Post cewa sun samu saƙonni guda biyu daga wajensa, inda ya rubuta "Ina son ku" da kuma "Ku yi haƙuri." Rahotanni sun ce akwai Amurkawa da dama da suka ɓace, ciki har da wata 'yar fafutuka Vivian Silver. Wata ƙawar matar 'yar shekara 75 ta shaida wa jaridar Canadian Jewish News cewa Mrs. Silver ta kira ta, inda ta bayyana mata cewa mayaƙan Falasɗinawa suna bakin ƙofarta. "Na ji ƙara da ihu inda Vivian ke faɗa da su kafin wayar ta tsinke," in ji ta. Jakadan Isra'ila a Amurka wato Michael Herzog ya shaidawa wato CBS News cewa akwai Amurkawa cikin sojoji da fararen hula da aka yi garkuwa da su a kudancin Isra'ila, amma bai yi wani ƙarin bayani ba. Amurka tana baiwa Isra'ila tallafin biliyoyin dala na taimakon sojoji duk shekara da kuma taimakon sojoji duk shekara. Tun daga yankin ko kuma tun daga yaƙin duniya na biyu, Isra'ila ce ta fi kowace ƙasa samun tallafi daga Amurka. Nan ba da jimawa ba wato Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gana a New York domin tattaunawa kan tashin hankali a Isra'ila da Gaza. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma ina ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya sosai kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun.